Wani binciken sirri da BBC ta a Iraki ya bankaɗo yadda wasu malaman Shi'a ke ci da gumin yara mata da 'yan mata ta hanyar ba da su auren mutu'a domin samun kuɗi. Sashen Larabci na BBC ya gano yadda malaman ke sa 'yan mata marasa gata kan hanyar yadda za a yi mutu'a da su a biranen Karbala da Bagadaza. Auren na mutu'a dai haramun ne ƙarƙashin dokokin Iraki, amma wasu na ganin ya halatta a Musulunci bisa fatawar masu aƙidar Shi'a, wadda ta halatta aure mai wa'adi da za a iya yi koda na awa ɗaya ne. An ga wasu malaman da aka ɗauka a kyamara na tayawa masu son auren wasu 'yan mata har da ma faɗa musu irin yadda za su yi da masu ƙananan shekaru daga cikinsu. Ga dai Aishatu Musa da fassarar wannan rahoto na musamman wanda ya ƙunshi wasu bayanai da watakila ba za ku so ganin su ba.
Karbala, wuri mafi tsarki ga 'yan Shi'a inda miliyoyin mutane ke zuwa ibada a kowace shekara. A kan titunan da ke zagaye masallacin akwai ofisoshin ɗaurin aure inda jama'a ke zuwa don yin auren. To amma wuraren suna kunshe da ɗaya daga cikin asirai mafiya muni na Iraki. BBC ta ji cewa wasu malamai na amfani da ikonsu ba yadda ya dace ba, suna amfani da auren mutu'a, wato auren wucin gadi, domin sa 'yan mata karuwanci. Aure ne da wa'adin ƙarewarsa kuma zai iya zama na gajeren lokaci da bai wuce sa'a ɗaya ba. Wasu sun ce hakan zai iya kasancewa wani kyakkyawan mataki ga ma'auratan da ke sane da abin da suke yi, to amma kuma zai iya zama wata hanyar ci da gumunsu. A wani bincike na sirri na tsawon shekara ɗaya, BBC ta zagaya wasu masallatai mafiya tsarki na Iraki.
Ya fi kyau a yi shi a wuni ɗaya, ko da kaka iya samun abin da zai kauda ma hankali. Ka yi hattara, har yanzu tana da budurcinta, za ka iya kwanciya da ita, ka taɓa jikinta da ƙirjinta.
Wannan aure na mutu'a baya kan doka a Iraƙin, to sai dai an samu wasu malaman da suka amince da shi. Ba ma kawai ƙarfafa yinsa ga 'yan mata ba, a'a, har ma gaskata hakan ta hanyar fasarar da suke yi wa shari'ar Musulunci don yin jima'i da 'yan matan.
A Shi'a ba laifi, an sahale maka ita, an barka, an amince maka ka yi jima'i da ita ta baya, ka yi abin da kake so.
Ka tabbata ba matsala ko da ƙaramar yarinya ce?
Eh, shekara 9 zuwa sama ba matsala ko kaɗan.
Idan kuma tana jin zafi?
Tsakaninka ne da ita, ko za ta iya jurewa zafin ko kuma a'a.
BBC ta nuna wa wani ƙwararre kan shari'ar Musulunci hotunan, wato Get Tamimi, wanda a da babban malami ne mai mukami.
Abin da wannan mutumin ke cewa laifi ne da ya kamata bisa doka a hukunta shi.
Get ya ce wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ya yanke shawarar sukan malaman.
Na fahimci cewar waɗannan dokokin munana ne da ke cike da ƙeta, kuma ba Allah ne ko wani mutum ya aiko da su ba.
A tsawon binciken, BBC ta tattara shaida ta malaman da suka amince da yin jima'i da ƙananan 'yan mata don samun kuɗi. A wani lamarin an shaidawa BBC cewa ana biyan 'yan kuɗin da basu wuce dala 800 ba akan duk ƙaramar yarinya. Rusul na da shekara 16, to amma tuni an sayar da ita ga mazan da bata san yawansu ba. Ba ta da iyaye kuma tana kula da ƙanwata. Wani malami ne ya ɗora ta akan wannan hanyar tun tana 'yar shekara 13 kacal.
Akwai 'yan mata da yawa kamata. Wannan abu ne da yake ruwan dare. Idan yarinya ta soma yin haka, ta lalace. Rayuwarta ta ƙare a ranar farko da ta kama wannan hanya. Ba ta da sauran makoma, ta ƙare.
Wannan malamin ya musanta gudanar da auren mutu'a. Kuma BBC bata samu amsa ba daga wannan malamin. Dukan malaman biyu sun ce su mabiya babban Ayatollah Sistani ne, wato ɗaya daga cikin gaggan malaman Shi'a. BBC ta gabatar da sakamakon binciken ga ofishinsa wanda ya hitar da wannan sanarwa. Idan ana aikata waɗannan lamurra kamar yadda kuka ce, to muna tar da su. Ba a yarda auren mutu'a ya kasance wani makamin ƙasƙanta martaba da mutuncin mata ba. Yaƙin da aka ɗau tsawon shekaru ana yi ya bar miliyoyin mata da 'yan mata cikin talauci da rashin gata. Muddin malaman addini suka ci gaba da cin karensu ba babbaka.
To kuma matan za su yi ta kwama da sana'ar karuwancin da ake yi a bayan fage a Iraki.
To za ku iya karanta wannan labari da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula.